Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki, wanda marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Please doctor, ya jikin nata? Shiru doctor yayi yana kallon mai martaba kafin daga bisani ya ce, "Ranka ya daɗe, I'm sorry duk wani." Kafin ya ƙarasa duk sun miƙe sun yi wajen shi, yayin da mai martaba ya kasa motsi daga inda yake. Dukkaninsu suka haɗa baki suna tambayar shi, amma banda mai martaba saboda jikin shi ya yi sanyi sosai. "Doctor, please kada ka ce mana ta rasu." Da sauri ya juya yana kallon masu yi mishi tambayar, sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Please, please, you people should calm down. Everything is normal. Amma gaskiya mun sha wahala kafin Allah ya bamu ikon mu ceto rayuwarta. Saboda ta kamu da hawan jini tun da daɗewa, gashi tana yawan sa kanta cikin damuwa. Shi ya kawo wannan matsalar, saura kaɗan zuciyarta ta buga. Gaskiya ya kamata ku dinga kulawa da lafiyarta, ta daina shiga cikin damuwa. Saboda idan tana sa kanta a damuwa, to anytime zuciyarta za ta iya bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da Iya ta furta kenan, a hankali ta sulale ƙasa tana hawaye. Mai martaba sai yanzu ya samu bakin magana. Ya ce, "To doctor, za mu iya shiga mu ganta?" "Eh, za ku iya shiga, amma ba ta buƙatar hayaniya." Yana ba shi amsa ya nufi ofis ɗin shi, su kuma suka nufi inda take. Suna zuwa suka ganta kwance da green ɗin riga a jikinta, sannan ga oxygen an sa mata ya rufe mata baki da hanci. Yana kawo mata numfashi. Jiki a sanyaye mai martaba ya zauna daidai inda ƙafafunta suke. Hawaye ne ya fara fita a idon shi na nadama. "Bahijja, haƙiƙa sai yanzu na gane amfanin maganar da kike faɗa min. A lokacin na rufe idona, na daɗe kunnuwana, ba na jin maganar kowa sai ta yarinyar nan. Ga shi yanzu abin da na jawo kaina. Da wani ido zan kalli al'ummata? Zaitun, kin cuce ni. I will never forgive you." Kuka ne ya ƙwace mishi, duk jama'ar wajen abin ya ba su mamaki. Mai martaba guda yana kuka kamar ƙaramin yaro. Haƙiƙa abin babba ne. Iya ce ta dafa shi ta ce, "Bashir, ka daina kuka. Yanzun aikin gama ya riga ya gama, sai dai mu nemi mafita yanzu. Ka tashi ku je gida, ni zan zauna da ita." "A'a Iya, ku tafi, ni na zauna da ita." Adda ce ta yi magana. Iya ta yi murmushin takaici ta ce, "Babu wanda zai zauna da ita sai ni. Don haka za ku iya tafiya gidan." Iya ta san halin Adda, shi yasa ta ƙi yarda ta zauna. Adda ba ta so ba, amma haka suka koma gida. Washe gari tun da safe Adda ta kira Anum ta zo. Ai kam ba ta ɓata lokaci ba ta zo, tana zuwa ta nufi ɗakin Adda direct. Dama ba ta tashi daga inda take ba, tana jiran ta iso. Ai kam tana isowa Adda ta yi shewa. "Adda, lafiya na ga yau kina cikin nishaɗi? Please tell me." Sai da Adda ta kama hannunta suka nufi bedroom kafin ta zaunar da ita gefen bed ta ce, "Anum, yau ina cikin farin ciki wanda ban san iya adadinsa ba. Don yau burina ya cika." "Please Adda, tell me what happened. Na ƙagara ki faɗa min." "A'a, me kike ci ne na baka na zuba? Ki jira yanzu zan faɗa miki. Jiya me kuka ba Zaitun ta sha ne?" Dariya Anum ta ƙwace da ita kafin ta juya ƙwayar idonta ta ce, Adda, Benylin ne kawai na bata ta sha, kin san yarinyar na da taurin kai. Ba ta shan babbar kwalba." Dariya da ta sanan duk ta faɗa mata abin da ya faru jiya tsakanin Zaitun da mai martaba har ya zuwa faɗuwar mahaifiyarta. "Kai, that is good Adda, today I'm very happy to see Zaitun's mother in this condition." "Ai Anum, na fi ki murna saboda na so a ce mutuwa ta wallahi." Adda, ki sa ranki a ruwan sanyi, don wallahi gidan nan ya kusan zama mallakinki. Don wallahi Zaitun sai ta ɗauko masa abin kunya yadda a lokaci za ta yi da na sanin sani na a rayuwarta. Yadda daga lokacin zuciyar uwar za ta buga ta mutu a banza. Kai Anum, wallahi shi yasa nake ƙara son ki. Kin iya ba da shawara mai kyau. Yanzu Adda, ki tashi mu je ɗakin ta mu ga ta tashi wani hali take ciki kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya. Suna fitowa suka nufi ɗakinta, a hankali suka tura ƙofa. Suka tura ƙofar, kwance take tana barci, ko kayan da ke jikinta bata cire ba. Bakin gadon suka zauna, zaman su yasa a hankali ta fara buɗe ido tana ganin Anum.
Ta yi saurin tashi zaune, cikin faɗa ta fara ma Anum magana. "Anum, why do you do this to me? Why, Anum? Kin san abin da kika bani matsala ne? Kin san matsalar da ya jawo min? Sanadiyyar hakan ta sa mahaifiyata kwanciya a hospital. Da wani ido zan kalle su yanzu? Ban taɓa nadamar rayuwata irin ta jiya ba." Da sauri Anum ta furta, "Oh my God, Zaitun, listen to me. This is small problem. Just calm down, please. I promise everything will be normal. Please, Anum, ki min shiru. Ba zan sake sauraron ki ba." Anum za ta ƙara magana, Zaitun ta ɗaga mata hannu, babu shiri ta yi shiru da bakinta. Sai da Adda ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Zaitun, duk wannan abun ba abun faɗa ba ne ba, sanin kanki ne Bahijja za ta iya faɗuwa. Kawai saboda idan kika ganta a kwance za ki iya canza rayuwarki. Amma Zaitun, me ye abin damuwa don kin sha is fallen? A tunanina duk wata rayuwa ta jin daɗi yanzu ne ya kamata ki samu, ba sai kin yi aure ba. Wallahi Zaitun, na tabbata Anum ba za ta cutar da ke ba. Ko kina tunanin za ta cutar da ke?" Kai Zaitun ta girgiza alamar a'a, Adda tana hawaye na ƙarya ta ci gaba da magana. "To wallahi Zaitun, yadda na ɗauke ki kamar ɗiyar cikina, ba na son ganin ɓacin ranki. Na fi son farin cikinki a kan nawa, don haka shawarar da zan baki, ci gaba da rayuwarki. Kar ki biye wa Bahijja, kin san ita 'yar ƙauye ce, bata san komai ba sai wahala. Sanda ta zo nan kin ganta kuwa? Kin yarda ina son ki ko?" Kai Gimbiya Zaitun ta ɗaga wa Adda ta ce, "Yes Adda, na yarda, na san ke mai sona ce. But Adda, my problem shine mai martaba ya yi fushi sosai. Duk da jiya bana cikin hayyacina bai sa na ƙi tuna abin da ya faru da ni ba. Yanzu duk na tuna da abin da ya faru. Kada ki damu, in dai akan mai martaba ne, na san zai sauka daga fushin da yake da ke." Murmushi Zaitun ta yi sannan ta faɗa jikin Adda tana sauke ajiyar zuciya. Anum ta kashe wa Adda ido ɗaya ta jinjina ɗan yatsanta. "Yanzun yadda za a yi, ki tashi ki watsa ruwa mu fita, ki je ki zaɓi duk abin da kike so na saya miki. Saboda ba na son ganin ki cikin damuwa. Idan ya so idan muka dawo sai mu biya ki ganta a asibitin, ke kuma Anum mu je kafin ta gama." Suna fitowa suka tafa suka kwashe da dariya, da sauri suka haɗe bakinsu da hannuwansu don gudun kar wani ya ji su. Sai dai aikin gama ya riga ya gama, jin su kuma na nawa. Duk abin nan Hindu na jin su, ta zo ta duba ko ta tashi daga barcin da take, sai gashi duk ta ji maganar da suke yi. Tana ji za su fito ta bar wajen da sauri. Ta nufi ɗakin su na kuyangu, tana zuwa ta faɗi ƙasa tana kukan takaici. Su kuma suka shige ɗakin Addar don sake ƙulla wani abin. Tana kuka ta fara magana, "Oh ya Allah, wannan wace irin rayuwa ce Adda ke son saka Gimbiya a ciki? Allah na gode maka da baka yi ni ɗiyar sarauta ba, amma yanzu zan kawo ƙarshen wannan wasan na Adda. Insha Allahu Allah ba zai ba su sa'a ba akan Gimbiya, sai ta zama abin so ga kowa. To yanzu matsalar wa zai taimaka min don shawo kan wannan matsalar? Saboda wannan babbar matsala ce." Gaskiya ne, wannan babbar matsala ce, amma ki kwantar da hankalinki, ni zan taimaka miki. Da sauri Hindu ta ɗaga kai don ganin wa ke magana. Cikin sauri ta miƙe ta ambaci sunanta. "Gwaggo, yaushe kuka zo? Wa ya faɗa muku man ba lafiya?" Numfashi Gwaggo ta sauke ta ce, "Ba mu san ba ta da lafiya ba sai yanzu muka samu labari. Mu ma yanzu muka zo, shi ne Mairo ke faɗa mana duk abin da ya faru. Tare muka zo da Martuba, shi yana waje. Na tambaye ta ta ce kina nan, shi ne na iso wajenki. Wallahi abin da ya faru kenan Gwaggo. Wannan wace irin rayuwa ce? Shi kenan saboda abin duniya sai mutum ya saɓa wa Allahn shi?" Adda son zuciya na so ya kai ta da yin da na sani, amma ba ni da ita. Amma banni da ita sai ta yi nadama a lokacin da ba ta da amfani. Sa'annan abin da na yi imani da shi shine matar mutum ƙabarinsa. Idan har Allah ya ce Affan shine masoyinta na har abada, to babu wanda ya isa ya hana. Na tabbata haƙuri yana da kyau a rayuwa. Kamar in na tuna lokacin da Amatullah ta sha wahalar dangin mijinta. Shi kuma Habib ya rufe ido ya nuna musu cewar ita ɗaya ce. To Gwaggo, insha Allahu Gimbiya sai ta zama kamar yadda ake son ganin kowane ɗa ya zama. Gwaggo ido kawai ta ƙura wa Hindu don maganganunta sun ba ta mamaki sosai. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Haƙiƙa Hindu, ke ɗiya ce da kowace uwa za ta yi alfahari da ke. Na ji daɗin kasancewarki cikin wannan masarautar ta Turaki. Maganganunki sun bani sha'awa sosai, sannan ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Allah na tare da mu.
Babu abin da Adda ta isa ta yi wa Zaitun. Ki share hawayenki, mu je ki kai mu asibitin mu ga yadda jikin nata yake. An ce Iya na can wajenta ko? Hawayenta ta goge sannan suka fito inda Gwaggo ta bar Balatona, a nan ta same shi. Da ka gan shi ka san akwai gajiya a tare da shi. Bayan Zaitun ta shirya ta fito cikin wasu matsatsun kaya. Kallo guda za ka yi mata ka kau da idonka saboda yadda ta sa kayan sun kama ta sosai. Abinka ga mai shape. Dama ko bata sa kaya matsatsu ba abin sha'awa ce, to balle ta saka. Tana fitowa ta samu su Anum da Adda already sun fito. Ga motocin ta Adda ta san ta sa an wanke su, duk abin nan mai martaba bai san me ake ciki ba saboda yana asibiti wajen matar shi. Mota ɗaya suka shiga, direct Jifatu suka nufa. Suna zuwa suka samu dogon gaye a can yana jiran su iso. Su Gwaggo suna isa asibitin suka nufi ɗakin da Bahijja take kwance. Har yanzu bata farka ba. Iya da mai martaba sun ƙura mata ido, duk ta fara faɗawa. Iya tana ganin su Gwaggo ta tashi tana musu oyoyo. A'a, mutanen Adamawa yau a garin namu, yanzu kuka iso, kai sannunku da zuwa yauwa. Gwaggo ta amsa bayan ta zauna, mai martaba ya duka cikin girmamawa ya gaishe ta. Yanzu muka iso sai muka samu mummunan labarin abin da ya faru. Har ya ja sanadiyyar kawo ta asibiti. I wallahi Fatsima, ai wannan yarinyar tana so ta ɓata sunan wannan masarautar ta Turaki. Ki duba yadda ta sa mahaifinta cikin damuwa. Mahaifiyarta na kwance bisa gadon asibiti, a ce ko ta zo ta ga yadda jikin nata yake, wannan wace irin rayuwa ce muke ciki? Ki kwantar da hankalinki Indo, insha Allah wannan matsalar ta zo ƙarshe. Dan ba za a sa ido ana kallon ta ba. Ta jawo wa mutane abin kunya. Ajiyar zuciya Iya ta sauke kafin ta ce, gaskiya ne wannan maganar taki. Shi dai mai martaba babu abin da ya ce. Daga bisani Iya ta dubi Balatoni yana tsaye. Bayan ya gaida su bai ƙara cewa komai ba. Iya ta ce Fatima, ba dai Modibbo ba ne ya girma haka? I, shi ne wallahi. Ana ambatar Modibbo mai martaba ya juya da sauri ya kalle shi. Mai martaba ya buɗe baki zai yi magana sa'ad da suka turo ƙofa, kai tsaye Zaitun ta danno kai babu ko kunya. Ga wani uban eyeglass da ta sha, bakin nan nata ya sha jan jan baki. Tsawar da mai martaba ya daka mata ne ya sa ta tsayawa cak. Stop. What did I tell you? I said don't want to see your face again. So me kike yi a nan? Ki fita kafin ranki ya ɓaci. Mai martaba ya ɗaga hannun shi yana nuna mata hanya, jiki a sanye ta ce, "Please Daddy, why are you doing this to me?" Bata ƙarasa magana ba ya sake daka mata tsawa a karo na biyu. Ki min shiru Zaitun. Ba na son na sake jin komai daga gare ki. Ta ya zan ƙara yarda da ke bayan ba za ki taɓa canza halinki ba? Yanzu ki duba irin kayan da kike sakawa, a matsayina na mai faɗa a ji a ce ‘yata ta cikina tana irin wannan shigar banza. Oh my God, Dad. Look at me. So yanzu waɗannan kayan me suka yi? Ni fa gaskiya Dad ba na son tako. Wani wawan mari mai martaba ya kai mata, bata san lokacin da jiri ya kwashe ta ba. Tana shirin faɗuwa Balato ne ya saurin tararta. Ido ta ɗaga don ganin waye ya kama ta, tana ɗaga kai ta ga Balatona a gabanta. Cikin fushi ta ture shi, "How dare you touch me? Kai uban wa ma ya baka damar zuwa garin nan?" Balatoni, you made a big mistake. Sai ka yi nadamar zuwanka wannan garin don baka da kunya har za ka tako kafarka cikin wannan masarautar ta Turaki. To wallahi ajalinka ya kawo ka, banza kawai wawa. Murmushin mugunta ta yi sannan ta dubi Adda ta ce, "Adda, na san ba ni da kowa yanzu sai ke. Ke ce kawai mai sha." Maganarta ta tsaya sakamakon wani numfashi da Bahijja ta ja. Dukkaninsu suka nufi kanta, a hankali take buɗe ido. Tana buɗe idanuwanta suka sauka kan Zaitun, cikin rawar murya ta fara magana, "Please ku fita da ita. Ba na son ganinta. Na ce ku fita da ita." Numfashinta ya sama, da sauri mai martaba ya ja Zaitun ya tura ta waje, duk abin nan wani daɗi ne ya mamaye zukatan su Adda. Ganin numfashin Bahijja na barazanar ɗaukewa ya sa Iya saurin zuwa kiran dakta. Yana zuwa ya ce su fita waje, baya son ganin kowa a cikin ɗakin. Bayan ya shawo kanta ya fito yana musu faɗa, amma dai na faɗa muku ba ta son damuwa saboda ciwon da ke jikinta. Yana son hutu, ba ta buƙatar hayaniya. Idan har ba ku kiyaye ba to gaskiya za ku iya sa ta cikin matsala. Su Gwaggo yake faɗawa cikin damuwa. Iya ta ce, insha Allah doctor, za mu kiyaye. Ba za mu bari wani abu ya same ta ba. Tana rufe baki ya juya ya nufi ofis ɗin shi. Zaitun tana fita bayan mai martaba ya tura ta, bata damu ba ko a jikinta. Mota suka shiga ita da Anum suka nufi inda suke shaƙatawa, suna tafe suna shan kiɗa. 2 days later, Jikin Bahijja ya yi sauƙi sosai har an ba su sallama sun dawo gida. Zaune suke a babban falonta ita da Gwaggo Iya. Iya sannan mai martaba Iya ta ce wa Gwaggo Fatsima, tun da kika zo ba mu samu damar zama mun yi magana ba sai yanzu. Da fatan dai lafiya ƙalau saboda kin iso kika samu wannan matsala. Ajiyar zuciya Gwaggo ta sauke kafin ta fara magana. Lafiya ƙalau Indo. Daman neman wata buƙata muka zo da ita. Modibo ya ce min dole sai na zo. To da fatan dai ba wata matsala ba ce ta taso. Numfashi ta sauke kafin ta gyara zama ta ce lafiya Indo, sai dai muna tare da buƙata, mun zo akan nema wa Modibo auren Zaitun. What? Auren ‘yata? That is impossible. Ta yaya ‘yata za ta auri ɗan ƙauye? Ina? Mai martaba ya faɗa cikin fushi. Iya ce ta dakatar da shi da cewa dakata Bashir. Wannan ba magana ba ce kake. Iya, ta ya za ki faɗa haka bayan dakata Bashir, ai wannan ba magana ba ce kake. Iya, ta ya za ki faɗa hakan bayan kin san ba ni da wani farin cikin da ya wuce na wannan yarinyar? Au, haka za ka ce bayan kana gani saboda irin son da kake nuna mata yana so ya kai ka da yin da na sani? To wallahi tun wuri ka canza ra'ayinka. Iya ta ƙarasa magana tana ɓata fuska. Mai martaba ya ce Iya, a gaskiya ni alƙawarin ba zan taɓa yi wa ɗiyata auren dole ba. Yanzu abin da na san zan iya shi ne ɗaya. Idan har Zaitun tana da wanda take so to zan ba ta wanda take so. Idan kuma babu to za ku iya ba ta Modibo don ni kam ba zan yi wa ɗiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.